Gashi Sheikh Isa Ali Pantami a hango shi ya jawo hannunsu, ya ja musu hankali akan a daidaita cewar ba a manta alkhairi a baya. Shin wannan sulhun da Sheikh Isa Ali Pantami zai ɗore har bayan jimamin mutuwa?
To ai dama faɗan dai kamata ya yi ma malam faɗa in zai yi gaskiya.
Shi Pantami.
Shi Isa Aliyu Pantami, tunda malam ne babba. Shi ya faɗa da bakin shi, uban ya faɗa. Wannan abin gani ake yi kamar ma shi wani girma ne, duk mai neman shi a ƙasa Allah yana ba shi, wanda ya miƙe neman girma bai samu. Shi girman a ƙasa yake, idan ka ɗauka tare da shi kake miƙewa, amma wanda ya miƙe neman girma Allah bai ba shi. Da yawan mutane masu cikakken natsuwa da hankali sun gane Uba Sani ɗa ne. An gayyace shi faɗan nan, an neme shi, an ba shi goron gayyata, yaƙi. Yaƙi. Duk irin goron gayyata, ai Uba Sani yanzu shi yake da ƙarfi. Shi ne in zai yi zalunci zai yi. Da aka gayyace shi bai kalli fawa hannun shi ba. Allah ya kalla, ya san wata rana fawon ba ta hannun shi, kuma da bakin shi yake cewa in muka ce a fito a yi faɗan zai ce ba a mutum bai cizon hannun da ya ba shi abinci. Duk duniya mutumin da yake tuna alkhairi irin Malam Uba wallahi 'yan kaɗan ne a duniya.
To haka yake masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannu da sake kasancewa da ku a cikin shirin na Zauren Dimokuraɗiyya. To shiri ne da ke tattauna batutuwan siyasar nan cikin gida Najeriya har ma da tsallake. Wani lokaci shirin yakan waiwayi al'amuran yau da kullum. To kamar kullum ne din suna na Sha'ab Abdullahi wanda ni ke jagorantar shirin a cikin zauren, a tare da ni akwai
Jamilu Haruna Roja, shugaban matasan 'yan kasuwa na jihar Kaduna kuma elda mai zaman kanshi.
Roja, barka da shigowa. Wato ka san duk lokacin da muka gayyace ka cikin zauren mukan ansa wayoyi kaca kaca na mutanen ku, kaza wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To Allah ya datar da mu. Ana bikin duniya kuma akan yi na kiyama a Roja. Wato idan ka duba gabaki ɗaya duniyar Najeriya ta taru a babban birnin tarayya Abuja. Wato inda ake taya tsohon gwamnan jihar Kaduna ma Nasir Ahmed El-Rufa'i wato gaisuwa da taraddadin rashin mahaifiyarsa Hajiya Umar Rufa'i. Ya za ka kalli yadda aka dinga wato rige-rigen zuwa wato yi mishi gaisuwa da kuma jana'izar mahaifiyar tasa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Farko godiya za mu miƙa ma Allah da ya kawo mu wannan lokaci, mu ma da ranmu da lafiya wanda za mu iya wannan ta'aziyya. Shi kuma mai girma tsohon gwamna, tsohon minista Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, lallai ya yi babban rashi, musamman idan ka duba irin shaƙuwa ka kai irin shekarun shi da iyaye ba ƙaramar rahama ba ne. To muna mai fata, muna mata roƙo na gafara, iya kurakuran da ta yi a duniya Allah ya yafe mata, Allah ya sada ta da annabin rahama, su kuma wa'anda ta bari Allah ya albarkace su, Allah ya ba su juriya da haƙuri na rashinta.
To amin, Ubangiji Allah ya karɓa. To amma ya za ka kalli fuskar yabo musamman ga 'ya'yan jam'iyyar APC da suka tara dukkan wata matsala suka ajiye a gefe. Musamman gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani da an gan shi gaba-gaba a kokowar masu mahaifiyar Rami. Kaga wannan abin dubawa ne shi ba.
To ai shi dama malam mai girma gwamna Malam Uba Sani a duk wannan abin da ake sai dai mutum ya ɗauka hakin shi. Baka taɓa jin bakin shi daidai da rana ɗaya ba ya ansa gayyatar faɗan nan. Shi ya sa Allah da ya yi ɗan adam a duk inda ya aje ka akwai abubuwa da yake yi ma mutum. Kowane ɗan adam akwai kalar kwalitin shi wanda duk duniya ba mai shi sai shi, cikin nagarta da juriya da abubuwan da Allah ya yi ma Malam Uba Sani akwai kai da kai da mai neman shi da fitina. Kuma ina so in gaya ma cikan nasara, cikan nasara Allah ya ba Uba Sani, yanda Allah ya mai a duniya muna roƙon Allah ya mai a lahira. Duk jarabawar da Allah yake gitto ma ɗan adam ta same shi saboda duba zuciya, Allah ya raba Malam Uba Sani da ita. Ka san kowa akwai irin jarabawar da Allah yake mai, ko ta mata, ko ta 'ya'ya, ko ta abokan zama. A matsayin shi na shugaba yanzu in aka ce ba wai ƙiyayya ba, ka san so a zuciya yake, aka ce ka fito a matsayin ka na ɗan jihar Kaduna ka kawo matsalar Uba Sani a matsayin shi na gwamna.
Sai dai ka ƙirƙira, amma shi personal bai da ita, don ba hanyar su ɗaya ba. Allah ya raba shi da matsala, da matsala ta nan shi nan ya yi. Saboda duk abin da za ka yi addu'a ciki Allah ba zai lalata ba. Duk rabin huɗar Uba Sani za ka ji ya ce in Allah ya yarda. Duk huɗar da Allah ya shiga ba za ta lalace ba. Mun yi imani daga nan duk inda Allah ya kai Uba da yardar Allah san barka za a yi kai. Wannan abin da yawan mutane masu cikakken natsuwa da hankali sun gane Uba Sani ɗa ne. An gayyace shi faɗan nan, an neme shi, an ba shi goron gayyata, ya ƙi. Ya ƙi. Duk irin goron gayyata, ai Uba Sani yanzu shi yake da ƙarfi. Shi ne in zai yi zalunci zai yi. Da aka gayyace shi bai kalli fawa hannun shi ba. Allah ya kalla, ya san wata rana fawon ba ta hannun shi, kuma da bakin shi yake cewa in muka ce a fito a yi faɗan zai ce ba a mutum bai cizon hannun da ya ba shi abinci. Duk duniya mutumin da yake tuna alkhairi irin Malam Uba, wallahi 'yan kaɗan ne a duniya.
To gashi Sheikh Isa Ali Pantami an hango shi ya jawo hannunsu, ya ja musu hankali akan a daidaita cewar ba a manta alkhairi a baya. Shin wannan sulhun da Sheikh Isa Ali Pantami zai ɗore har bayan jimamin mutuwa?
To ai dama faɗan dai kamata ya yi ma malam faɗa in zai yi gaskiya.
Shi Pantami.
Shi Isa Aliyu Pantami, tunda malam ne babba. Shi ya faɗa da bakin shi, uban ya faɗa. Wannan abin gani ake yi kamar ma shi wani girma ne, duk mai neman shi a ƙasa Allah yana ba shi, wanda ya miƙe neman girma bai samu. Shi girman a ƙasa yake, idan ka ɗauka tare da shi kake miƙewa, amma wanda ya miƙe neman girma Allah bai ba shi. Duk hanyoyin da ake bi a kare ka a yi, ai shi mai girma gwamnan jihar Kaduna ya yi. Malam Nasiru Ahmad El-Rufai shi ne babba, shi yake neman faɗan, amma Allah ya sa wannan abin da ya faru da shi ya zama mai izina. Dan malam ko ana so ko ba a so, ai malam babban ne, ko ba haka ba ne? Ashe da kanshi ya ce yanzu shi dattijo ne, yana da 'ya'ya, yana da jikoki, yana to abin da Allah yake duba ita shekaru namba ne, kullum ka ƙara akwai abin da ake so ya ƙara cikin tunaninka da hankalinka da natsuwarka. In dai ka ƙara kwana ɗaya a duniya, akwai abin da da ka yi shi ana tunanin ka bar shi, sai dai ka ɗora sabo. Yanzu kuma ga abubuwa da yawa wanda suka samu malam, wanda duk ya kamata su zama irin kamar wani karatu na duniya wanda da ba shi da shi. Tunda da malam akwai mahaifiyar shi a gida yana kallon ta, yanzu ta rasu. Da malam yana gida, duk gwagwarmayar da ya bai taɓa fuskantar irin wannan ba, yanzu gashi ya fuskanta. Allah ya sa abin ya zama mishi wani abu na gyaran hali.
To amin, Ubangiji Allah ya karɓa mana. To masu kallon mu, shirin Zauren Dimokuraɗiyya kenan inda muke tattaunawa da Roja. Idan muka dawo sai mu ɗora.
Dimokuraɗiyya TV, adon ƙasa. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a cikin sa'o'i 24 domin ilimantarwa da faɗakarwa. Ga kuma labaran duniya har da rahotanni. Ku ziyarce mu a shafukanmu na sada zumunta na zamani kamar su Facebook, YouTube, TikTok har ma da Instagram. Ko a yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com. Dimokuraɗiyya adon ƙasa.
To barkamu da dawowa masu kallon mu, idan yanzu ka kunna, muna cikin zauren ne a cikin shirin Zauren Dimokuraɗiyya da Honorable Jamilu Roja. Jamilu Roja, kafin mu tafi, wato bari mu koma ɓangaren siyasa a jihar Kaduna, ƙaramar hukumar Igabi. Ka san wato tsare-tsaren da aka zo da su, akwai wanda suka miƙa wuya, akwai kuma 'yan tirjiya. Kai da ka fito daga wancan ɓangaren, ni ban san a wani yankin kake ba kai.
To ai mu 'yan sami'ina wa a ɗana ne. Mu duk abin da mai girma gwamna Malam Uba Sani ya yi, kuma ɓangaren nan guda biyu dama can haka yake. Wa'annan wanda ka ji ba su yadda ba, dama ba su yadda ba, Allah ya maida Uba Sani gwamna.
Yawwa.
Wannan da ka ji sun ce ba su yadda ba da yaddarsu ba. Cikin yadda Allah Uba Sani ya zama gwamna. Kamar yanzu Uba Sani da shekaru da ilimi da gogewa, sai an zaɓan mai abokin hulɗa?
Ina.
Ai Uba Sani shekarun shi da ilimin shi da Bahaushe fa ya ce daɗewa a bauta 'yanci. Duk lokacin da ka ji Malam Uba ya ce nan ne mutanen da suka yarda da abin da na yi, to ai kai ma ya kamata ka girmama wajen. Mutumin da yake arziki ya kira maƙiyi ya ce a zo a ci. Tun da aka fara gwamna a jihar Kaduna, ka taɓa ganin wanda ya ci Gwamna ka yaƙe shi, ya riƙa bi gida gida yana yanzu na zama gwamna.
Fito mu tafi.
Da faɗan da kuka yi na nema ne, yanzu ni na samu, ku zo a ci. Irin wannan mutanen yana sane da su, dama maƙiyan shi ne wallahi. Duk wannan maganar da kaji suna wai wace wahala, ai Allah ya gama yi ma Uba wahala tunda Allah ya yi Uba a Uba tun yana ciki. Tun Uba ba yana ɗan yaro, ka dubi shekarun shi ake ce mai Uba. Allah yana ɗau nauyi ya ɗora ma rago. Uban nan fa wata kalma ce a gida wanda da kaji an ce uba yake ɗaukan nauyin kowa. To Allah haka Allah ya halicci uba, kuma haka za a bar shi. Wa'annan ba su yadda ba, dama ba su yadda ba, Allah ya yi uba ya bar shi haka. A yanzu abin su yadda ba, duk abin da Allah ya ga dama zai yi. Su kuma wa'annan da kaji sun yadda, dama su ne yardaddun gwamna mai girma gwamnan jihar Kaduna. Mu yanzu a matsayinmu na 'yan Igabi na Rigasa, in dai ɗan Rigasa, ban ce maka wanda bai san ciwon kanshi ba, wanda ya san ciwon kanshi in bai gode ba mai girma gwamna Uba Sani ba, me yake so yi? O ita fa Rigasa da in dai kaga ɗan siyasa zai shiga, ko a nemo mai 'yan daba, ko a nemo mai mata wanda za su ɗaga mai bana. Amma yau aka ɗauka sakatare na jam'iyya na jiha aka miƙa mana. In Allah ya so ya yadda, za a kawo mana ɗan majalisar tarayya mu ɗana saboda uba, za a kawo mana na jiha mu ɗana saboda uba. Me muke so Allah ya mana? Duk ranar da duk wanda bai yarda da tsarin Allah ba shine cikin wahala. Ina so in gaya maka duk wannan maganganun da ake, kowanne gasasshe da burarre in ka ji yana magana, uba yana da sikelin ɗora kowa a kai. Duk wani wanda ka in cacan baki, idan rashin kunya, in menene, duka cin mutunci, rashin kunya, zagi, tozarci, ba irin wanda ba su yi ma uba ba kafin uba Allah ya mai da shi haka. Duk Allah yana kallon su, yana kallon uba. Allah ya girmama uba ya kaskantar da su. To tunda neman su suke, tunda girman su suke ba da shi, uba dai yayi nashi ko sauran aikin Allah su su je su yi nasu. Mun san duk ƙoƙarin mutum ya ban ma Allah nashi, ko ba haka ba ne? To ita wannan harkar da kake gani, wallahi ba za mu zagi kowa ba, ba za mu tsine ma kowa ba, amma kowa ya san kowa.
Yamin Roja, wato duk kujerun nan da ku ɓangaren Rigasa kuke so, majalisar da masa wakilai, duka a gaban suke, amma ba ɓangaren Rigasa ba. So kake Uba Sani ya san yadda zai karɓo ya danƙa muku
Ya karɓo su, ya karɓo su, saboda ai cika adalci ne. Abin da ya kamata Igabi ta riƙa yi, yanda ake yi Giwa da Birnin Gwari. Duk wani ward, ai amfanin zunubi romo, duk wani ward wanda ya yi so ɗaya, in kai so ɗaya a kawo Rigasa. Saboda ai mun fi kowa yawa, mun fi kowa ƙuri'a, mun fi kowa cancanta mu fitar da shugaba. Kowane ward a riƙa dunƙula ward guda biyar, sai a ba su so ɗaya, sai a dawo da kujera a ai. In muka yi so ɗaya sai a maida wani ward. Haka ya kamata a riƙa yi in za a yi mana adalci. In aka haɗa ward guda shida a Igabi sun kai Rigasa ita kaɗai? Ba su kai ta ba. Saboda haka in aka yi mana haka, mu adalci aka yi mana, ba ta zalunta kowa aka yi ba. Yau mai girma gwamna ya auna ya tabbatar in shugaban ƙasa ne akwai wanda za a ba a cikin Rigasa su riƙe. Lokaci ya yi, ka san komai ka jira lokacin Allah ba za ka sha wahala ba. Lokacin da lokacin mu bai ba, ba irin zagin da ba ya mana ba. A ce mana 'yan Nijar, a ce mana wulaƙantattu, duk muna ji. Amma to ai lokacin kayan Allah ne. To yanzu mun tabbatar da lokacin mu ne.
Roja, Na ga wato gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ɗauki wato fagen aza tubalin ginin makarantu guda 102 da kwaskwarima guda 170 a Rigasa.
a taimake mu a ba mu.
Kuma ba a yi sati 2 ba ya tafi yana raba takardu Na compensation na wanda aka taɓa masa gidaje.
na compensation.
Kenan ku yanzu Uba Sanin kun ɗauke shi kuma da shi Rigasa kenan.
Shi Malam Uba Sani rahama ne wajen kowa. Azaba ce ba a so ta zo. Ai in Uba duk lokacin da rahama ta zo na so take kowa tana samun shi. Malam Uba Sani da ya zo farko gwamna, ai matsalar Kaduna ya kalla da buƙatun mutanen jihar. Ka kalli ƙauyuku na jihar Kaduna, irin ayyukan da aka hadda ƙauyakun da kai ka riga ka sani, duk gwamnan da yake neman suna ba mai neman lada ba, ba zai je wajen aiki ba. Yanzu idan ana yin wannan abin da za a yi aikin nan a hayi hayi mai gare mu wanda za mu biya Abin da aka yi mana al'umma ne, shi kuma dan al'umma yake yi. Tun da Malam Uba Sani dan al'umma yake, mu yanzu wannan maganar da ake a Rigasan, ai akwai har yanzu wanda ba sa son Malam Uba.
A Rigasa?
Eh, saboda irin nasu dalilin, suna da dalili irin nasu. Amma dai idan ka zo cikin Rigasa, masu hankali da tunani kashi 99 mutanen Malam Uba ne. Saboda duk wanda yake yi ba don a kira shi a ce wai ya zo ya ja layi a bashi kuɗi ba, in dai don ci gaban Rigasa ne, in dai don a so Rigasa ne, don a taimaka ma Rigasa, duk ɗan halak yana bayan Malam Uba Sani.
Jamilu Roja, ba na so in sha ta layi sai na kalli wannan matsalar da ke fuskantar jam'iyyar APC a jihar Kaduna. Wato akwai wanda suke tsayuwar jami'an wato gwaman jaki akan ayyukan da Sanata Uba Sani yake sa su. Shi sa kake ganin akan ɗan ciku da yaƙi idan aka zo taron haɗaka na jam'iyyar APC.
Mun gaya ma Malam Uba ya fito ya coach and play. Duk wannan abin da ya sa wani ya fi shi iyawa. Duk abin da ka ji Uba ya ce a je a mai, in zai yi da kanshi zai yi more than abin da za ka yi. Idan result ɗin bai fita, ya yi coach and play. In ya shiga a buga da shi kuma ya fito waje ya coach. Ka gane abin da nake gaya ma? Idan result ɗin bai fita, abin da ya kamata, ya kamata a ce kakab Najeriya, kakab Najeriya duk inda Uba ya je babu gwamna sa'an shi a aiki, babu gwamna sa'a. To ya kamata a ce babu mutanen nan complainer ne kawai gaba ɗaya a gwamnati. Duk wanda ka haɗu da shi gaba ɗaya gwamnatin nan fa da wuya ka haɗu da duka wanda suke cewa alhamdulillah ba su wuce su 11 ba. Gwamnatin da ta tattara wajen mutum 4,000 ba su wuce su 11 ba wanda za ka haɗu da su su ce alhamdulillahi. Wallahi tallahi suna fitowa a buga da su, su ce za su yi wani abu. Amma yawancin mutanen idan wannan yaron waye ake ce mai eji eji, ai kaga ƙoƙarin da yake yi saboda mai girma gwamna. Amma shi mai girma gwamna duk ƙoƙarin da kai saboda shi in bai baka ba kai wane ne? Duk ƙoƙarin fa na mai girma gwamna, duka result ɗin na mai girma gwamna ne, amma wai sai ka noƙe ka ƙi wani abin shi yake cewa a yi, sai a yi yanda bai kamata ba. To ya kamata mai girma gwamna ka sani, wallahi wani faɗan sai da kanka, saboda mun lura an kai amanan inda bai kamata ba.
Jamilu Roja, saboda yanayin lokaci na bayan kyamara yana ɗaga min hannu, wato in ji Hausa suka ce wai dudu ɗaya ake matsafi.
To Allah ya taimake
To masu kallon mu, saboda yanayin lokaci mun tattauna da Jamilu Roja, musamman wato ya mika saƙon gaisuwa, sa'annan kuma ya zo ya nusar da gwamnan jihar Kaduna kan wasu batutuwa da suke tasowa musamman karamar hukumar Igabi da ke jihar Kaduna. To yana ganzan naɗe tabarmar shirin, amma lokaci zan kuma dawo da Jamilu Roja mu tattauna a wasu maudu'in da suka shafi jihar Kaduna. To masu kallon mu, kada kuma ta za ku iya bibiya mu a shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya, ko kuma ku tafka muhawara a shafinmu na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng, wanda za ku iya samu ayyukan na salula. Baya ga waɗannan akwai shirye-shirye da muke ɗora muku masu zafi a shafinmu na YouTube Dimokuraɗiyya TV. Kada ku manta za ku iya tsallakowa cikin wannan zauren kuma ku yayata masoyanku ko kuma ku faɗi ƙalubale ko wasu ɓangare da kuke so a gyara, musamman a ɓangaren ɗanɗanon roman dimokuraɗiyya. To a madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, abokin aiki na Ismail Ɗan Mutan Kano Sada da ku, sai kuma wanda muka kasance da shi a cikin zauren
Jamilu Haruna Roja.
Sha'ib Abdullahi sunana nake cewa sai an jima ku daga nan Dimokuraɗiyya TV.